أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا منها. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sada mu a yammacin yau. Muna 14 ga watan Ramadan, shekara 1442. Muna cikin Suratul Baƙara. Mun tsaya akan aya ta 173 a cikin wannan sura. A yau za mu tashi akan aya ta 174. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora wurin fassara wa'annan ayoyi masu girma, kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya amfana mu da ainihin wa'annan karatukan da muke ji. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار. ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد.
A wa'annan ayoyi guda uku suna magana akan waɗansu manya-manyan malaman Yahudawa waɗanda ake ji da su a duniyar Yahudawa kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa lokacin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ne akwai Ka'ab ibn al-Ashraf, akwai Malik ibn al-Saif, akwai kuma Huyayy ibn Akhtab. To su waɗannan su ne manya-manyan malaman Yahudawa a wannan zamani, waɗanda su suke da faɗa a ji a cikin duniyar Yahudawa. Da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, a madadin su sun fi kowa tabbatar da manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma yana daga cikin alkawari na ilimi da Allah Maɗaukakin sarki yake baiwa malamai, lalle su bayyana wa al'ummar duniya wannan ilimin da Allah Maɗaukakin sarki ya aza a wurinsu. To amma sai ya zame wa'annan ɗin su ne farkon wa'anda za su ɓoye wannan ilimi na Allah Maɗaukakin sarki, su ne farkon wa'anda za su juya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya, saboda me? Sun riga da sun gina iliminsu da da'awarsu akan son tara abun duniya, ba don Allah suka yi karatunsu ba, ko ba su yi niyyar su karantar da iliminsu don Allah ba, sun yi niyyar su tara abun duniya da wannan ilimin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su. Wannan kuma shine hatsari mafi girma ga duk mutumin da bai tsarkaka niyyarsa A yayin da zai karanta wani ilimi na addini ba. Lalle daga ƙarshe wannan niyyar da ya faro da ita, yana buƙatar yi wannan ilimin ne sabida ya fi ƙarfin malaman duniya, sabida a ji sunansa a cikin duniya, sabida ya tara abun duniya da wannan ilimin. To wannan niyyar za ta yi tasiri a kan rayuwansa ta duk yadda yi da wuya ya kai labari. Allah ya sa mu gane. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, sai suka ga abin da suke samu ga al'umma a matsayinsu na jagorori, yanzu idan suka bayyana wa duniya cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine annabin ƙarshen zamani, to zai zama su ma mabiya ne, wai ba kuma abun bi ba. Su ma za su koma ƙarƙashin Annabi sallallahu alaihi wasallam da su da mabiyansu gaba ɗaya. To wannan kuma kaga ba kowa yake buƙatar wato ya ga matsayinsa ya koma ƙasa ba. Ainihin ko a yauce ɗan adam so yake ya ga ya ƙara tafiya sama. To don haka sai suka butulcewa ni'imar da Allah Maɗaukakin Sarki ya musu na wannan ilimi, suka ɓoye siffofi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka rinƙa ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna ƙara tura al'ummominsu a cikin duhun jahilci. Da haka sai Allah ya saukar da wa'annan ayoyi akan wa'annan manya-manyan malaman Yahudawa guda uku da kuma wa'anda suka tafi akan sirarsu a cikin Yahudawan ko kuma cikin Nasara ko kuma cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk hanya guda ce, duk wanda ya ɗau wannan hanyar ya kasance wa'annan ayoyin suna magana a kansa. Allah ya ce innal ladhina yaktumuna, lalle wa'anda suke ɓoyewa, ma anzalallahu, suna ɓoye abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar, minal kitabi, daga cikin littafi, su ɓoye abin da bai musu daɗi ba, su bayyana abin da ya dace da manufofinsu. Wa yashtaruna bihi, suna saya da wannan abin da suka ɓoye ɗin, samanan, wato ɗan sakamako, ƙalilan, wanda yake ɗan ƙanƙani. Ula'ika, wa'annan ɗin, ma ya'kuluna, su kwana da sanin cewa ba sa cin komai, fi butunihim, a cikin shikunansu, wato tunda abin nan da suke tarawa suna tarawa ne saboda su yi amfani da shi abinci da abin sha da tufafi. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce duk abin da ya shiga cikin cikinsu ta wannan hanya ta tara abun duniya don ɓoye abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana a cikin littattafai, ba komai ba ne illa nara, face wuta ne suke ci a cikin cikunansu. Wala yukallimuhumullahu yawmal qiyama, ranar gobe kiyama Allah Maɗaukakin Sarki ba zai musu magana ba. Wala yuzakkihim, sa'annan kuma Allah ba zai yabe su ba. At-tazkiya ita ce a yabi mutum, a tsaftace shi, wane kaza bai da laifi, wane kaza mutumin kirki ne, wane yana kaza, yana kaza, yana kaza, a ta yaba mutum. To wannan ita ce tazkiya. Allah Maɗaukakin Sarki ce wa'annan ba za su samu wannan a wurin Allah ranar gobe kiyama ba. Walahum azabun alim, sa'annan kuma ma suna da azaba mai raɗaɗi. Allah tsare mu. Don haka anan Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana su da waɗansu siffofi. Abu na farko, suna cin wuta a cikin cikinsu. Kamar yadda kowa ya sani, idan ka ɗauko wuta kace ka sa a cikin cikinka, to ka sa wa kanka azaba. To su kwana da sanin wannan abincin da suke samu ta wannan mummunan hanya, wato wannan abincin zai zame musu wuta a cikin cikinsu ranar gobe kiyama. Don haka su shirya wa iri wannan sakamako, ko da suna ganin a nan duniya suna jin daɗin abinci. To ba wato ba kowa Allah Maɗaukakin Sarki ya siffanta da irin waɗannan mummunan siffofin ba, ya kwatanta da cewa yana sa wuta a cikin cikinsa ba, sai mutane waɗanda suke masu manya-manyan laifuka, kamar yadda Allah ya siffanta masu cin dukiyar marayu. Allah ya ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Kun ga mai cin dukiyar maraya shi ma ba ƙaramin laifi ya aikata ba. Don haka Allah ya ce lalle waɗanda suke cin dukiyar marayu bisa ga zalunci, su kwana sanin cewa suna cin wuta ne a cikin cikinsu, sa'an nan kuma daga ƙarshe za su shiga wuta mai horuwa, in ji Allah Maɗaukakin Sarki. Hakanan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi akwai mutane guda uku, su wa'annan Ranan gobe kiyama Allah Maɗaukakin sarki ba zai musu magana ba. An gane ko? Kun ga a nan ɓangaren waɗanda suke masu cin dukiyan maraya, su ta taƙaita kan cewa suna cin wuta a cikin cikinsu. Siffarsu ta yi kamanni da siffofin waɗanda suke ɓoye ilimi suna karɓan dukiya a ɓangaren cin wuta a cikin cikinsu. Sai siffa ta biyu ita ce ta ɓangaren wato Allah Maɗaukakin sarki ba zai musu magana ranar gobe kiyama ba, abin da ke nuna cewa Allah yana fushi da su. To wannan fushin da Allah Maɗaukakin sarki yake yi da su, wannan fushin ya fi ma illa a gare su, ya fi zama azaba a gare su, saboda inda kawai ana tashin alƙiyama za a kama su a sasu a cikin wutan jahannama. Ina fata an gane. To don haka su waɗanda suke ɓoye ilimi suna da siffofi guda biyu a nan. To amma akwai hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai mutane guda uku ranar gobe kiyama Allah Maɗaukakin sarki ba zai kalle su ba, sa'an nan kuwa ba zai musu magana ba, kuma ba zai tsarkaka su ba, su ma suna da azaba mai raɗaɗi. An gane ko? Amma su ba ambaci cewa suna cin wuta a cikin cikinsu ba, saboda ba su ɗau wannan siffar ba. Su wa'annan mutane guda uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi akwai shaykhun zani, wato dottijo wanda yake mazinashi, sa'an nan kuma malikun kazzabun, shugaba wanda yake maƙaryashi, da kuma a'ilun mustakbirun, wanda yake talaka amma kuma mai girman kai. Me yasa aka ware waɗannan mutanen da cewa su ne za su fuskanci wannan uƙubar ranar gobe kiyama ba tare da sauran mutane ba? Saboda laifinsu, sun yi laifin da ba mahallinsa ba, bai kamata a ga wanda yake da irin wannan siffar ya aikata wannan laifin ba. Da ashe me yasa ba ce matashi wanda yake mazinashi ba? Saboda nashi da ɗan sauƙi. Ina fata an gane. Amma ashe mutum wanda yake dattijo, wannan nashi ya fi munin gani, ya fi munin ji. Sa'an nan kuwa dattabai su ne ake koyan tarbiyya a wurinsu. To yayin da ya zamana shi ne maɓarnaci, to ya nuna cewa zai ɓata matasa da yawa. Hakanan kuma shugaba wanda yake maƙaryashi, akan yi ƙarya ne ga wanda yake neman wani abu. To wanda Allah Maɗaukakin sarki ya bashi shugabanci ga al'umma, me yake nema kuma? Ni'ima ta duniya ba Allah Maɗaukakin sarki ya tara masa ba? Don menene kuma zai tsaya da ƙarya? To shi ma shugaba kaga abun koyi ne ga al'umma. A yayin da ya zamana yana maƙaryashi, to yana koya wa al'ummarsa ƙarya. Allah sa mu gane. To haka nan girman kai, idan mutum yana da mulki ko yana da kuɗi yayi girman kai, za a ce kuɗinsa ne yake ingiza shi, ko kuma a ce mulki ne ke ingiza shi. Amma shi talaka fa, menene dalilin na girman kai? Girman kai asalinsa haramun ne ga talaka ko sarki ko mai kuɗi, dukkansu Allah ya haramta musu girman kai. To amma a tarar da girman kai a sarki ko shugaba, an tarar da girman kai a mahallinsa, ko ba haka ba? Ga mai kuɗi an tarar da girman kai a mahallinsa. To amma talaka me yake da shi? Menene abun girman kai a tare da shi? To don haka sai Allah maɗauki annabi ya ce Allah ba zai musu magana ba, yana fushi da su ranar gobe kiyama. Haka nan ba zai kalle su ba, ba zai kuma yabe su ba, kuma suna da azaba mai raɗaɗi. A nan kun ga sun haɗe da waɗanda suka ɓoye ilimi a wurin kasancewar Allah Maɗaukakin sarki ba zai tsarkaka su ba, Allah Maɗaukakin sarki ba zai kalle su ba, Allah Maɗaukakin sarki zai sanya su a cikin azaba mai raɗaɗi. An gane ko? Hakanan kuma waɗanda suke yin abinci a matsayinsu na musulmai, amma a cikin wato kwano wanda yake na zinariya ko na azurfa, nan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa duk mutumin da yake cin abinci a cikin kwanon zinariya ko azurfa, to ya kwana da sanin cewa yana kwankwadar wuta ne a cikin cikinsa. To kun ga wa'annan gaba ɗaya manya-manyan laifuka ne. To ba kowa Allah Maɗaukakin sarki yakan siffanta shi da ire-iren wa'annan siffofi ba, sai wanda ya kasance yana aikata manya-manyan zunubai. To a nan abin da ayar ke nunawa shine wato duk wanda yake ɓoye ilimi, ilimin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar, yana gaba da sauran mutane wurin aikata saɓon Allah. Duk waɗansu nau'uka na saɓon Allah da ake yi, Wato zunubinsu yana da sauƙi ƙasa da zunubin wanda yake ɓoye ilimin da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar a cikin littattafai. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce walahum azabun alim, kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Ula'ika, Allah ya ce su wa'annan su ne allazina ishtaraw ad-dalalata bil huda, su ne wa'anda suka sayi wato ad-dalalata bata bil huda da shirya, suka ɗauko shirya suka ba da ta, sa'an nan kuma aka ba su ɓata suka karɓa suka dawo suna amfani da wannan ɓatar. To wannan ma mummunar siffa ce wanda ba wanda zai aikata irin wannan aikin sai wanda yake mara hankali. To bai kamata kuma a ce a lokaci guda wane yana da ilimi sa'an nan kuwa bai da hankali. Ina fata an gane, mai ilimi shi ya fi kowa hankali, ya fi kowa sanin ya kamata, ya fi kowa sanin amfanin abin da yake ɗauke da shi na ilimin addinin musulunci. Amma idan ya zame shi wannan yana ɗauke da ilimi amma kuma bai aiki da wannan ilimin, ya zama kamar himari yahmilu asfara, ya zama tamkar jaki wanda yake ɗauke da ɗumbin littattafai na ilimi. Sa'an nan kuma wal azaba bil maghfira, suka saida gafara ta Allah Maɗaukakin Sarki, suka ba da gafara suka karɓi azaba ta Allah Maɗaukakin Sarki. A madadin Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su ilimi, su yi aiki da wannan ilimin, su bayyana ilimi da Allah Maɗaukakin Sarki ya ajiye amanarsa a tare da su, su bayyana wa al'umma su fa'idanta su amfana, su kuma waɗanda suka bayyana ilimin su samu rabon duniya da lahira. Amma sun gwammace da su kasance sun koma da fushin Allah Maɗaukakin Sarki, sa'an nan kuma a nan sun samu wato abin da suke buƙata a nan duniya. Allah tsare mu. Wannan ita ce wauta iri tasu. Allah ya ce fama asbarahum ala nar, wato mamakin abin da ya sa suka yi haƙuri a cikin wutan jahannama ranar gobe kiyama. Wai kai mai sauraro ka ƙaddara cewa wa'annan ɗin ta ya za su iya haƙuri da wutan jahannama ranar gobe kiyama, amma dai bari a je mu gani. Abun nufi kenan, yanzu kam ba su kai ga shiga cikin wutan ba, amma ya za su iya zama su yi haƙuri a cikin wutan jahannama na tsawon shekarun da suke ba su da iyaka. To yanzu dai abun jira, bari mu je idan aka je tashin alƙiyaman aka sa su a cikin wutan jahannama sai a kalli irin nau'in haƙurin da za su yi. Alhalin ko wutan jahannama ba a iya haƙuri da ita. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Shine mamakin fama asbarahum ala nar, mamakin abin da ya ba su ƙarfin gwiwa da jimriya da haƙuri suka ɗaukar wa kansu cewa su sun zaɓi su je su shiga wutan jahannama ranar gobe kiyama a madadin su samu gafaran Allah su shiga aljanna. To me yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya musu iri wannan alƙawarin, ya tanada musu iri wannan uquba mai girman gaske? Allah ya ce zalika, hakan ya samo asali ne wannan azabar da za a musu, bi anna Allah, saboda lalle Allah Maɗaukakin Sarki nazzala alkitaba bil haqq, ya saukar da littafi bil haqq, wanda wannan littafin yana ɗauke da gaskiya da adalci. Menene adalcin? Idan ka aikata aikin alkhairi a saka maka da alkhairi, idan ka aikata sharri a saka maka da sharri. Wannan shine abin da Alƙur'ani ya zo mana da shi, ko ba haka ba? To tunda abin da Alƙur'ani ya zo da shi kenan, abin da sauran littattafai ma da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da su abin da suka zo da shi kenan. To yanzu mutumin da ya aikata saɓon Allah, menene yake tunanin sakamakonsa a wurin Allah? Alƙur'ani ya gaya mar cewa idan ya aikata kyakkyawan aiki sakamakonsa aljanna, idan ya aikata mummunan aiki sakamakonsa wuta. Sai shi ya kama aikata mummunan aiki, to taya kuma zai yi tunanin zai shiga aljanna? Shine zalika bi anna Allah nazzala alkitaba bil haqq. Allah ya saukar da littafi bil haqqi, da gaskiya. Sa'annan a ɓangare guda, saukar da littafi da gaskiya da Allah Maɗaukakin Sarki yayi, ya saukar da shi ne saboda ya nuna wa mutane kyawawan ɗabi'u da halaye da ayyukan da ya kamata su aikata, ya bayyana wa mutane kuma abubuwan da suke marasa kyau wanda bai kamata a aikata su ba.
Sa'an nan wa'annan da su Allah Maɗaukakin Sarki ya damƙa amanar ilimi a tare da su, ya kasance su ne waɗanda za su wakilci Allah Maɗaukakin Sarki a ban ƙasa, su rinƙa bayyana wa al'umma wa'annan hanyoyi na gaskiya, wa'annan kyawawan halaye da ɗabi'u, wa'annan ayyuka masu tsarki masu tsafta, to sai mutane su rinƙa aikatawa. To amma a yayin da ya zamana su ne na gaba-gaba wurin saɓon Allah, su ne a gaba-gaba wurin ƙaryata abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar, to wannan lokacin ba abin da ya kamashe su in ba su kasance a cikin azabar Allah Maɗaukakin Sarki mai tsanani ba. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi fushi da Yahudawa, saboda su ne waɗanda suke ga ilimi amma suka ƙi amfani da wannan ilimin, suka ɓoye wannan ilimin. To wannan matashiya ce ga duk mutumin da yake tunanin zai nemi ilimi daga cikin ilmoma na addinin Musulunci, ko kuma yana cikin neman wannan ilimin, ko kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi ma wannan ilimin, ya kwana da sanin cewa idan ya yi sakaci ya ƙi bayyana wannan ilimin saboda buƙatu na duniya, to ya kwana da sanin cewa ya shiga ƙarƙashin tsawatar wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi a cikin wannan ayar. Wa innal ladhina ikhtalafu fil kitabi, Allah ce lallai wa'annan da suka yi saɓani a cikin littafi, lafi shiqaqin ba'id, lalle suna cikin saɓani wanda yake mai nisan gaske. Menene saɓani da suka yi cikin littafi? Wato Yahudawa suka ƙaryata littafin Injila, suka ce sun tsaya ga littafin Attaura, shine littafi na gaskiya. Su ma daga cikinsu suka rinƙa samun saɓani su zallan kansu su Yahudawa. Hakanan su ma Nasara suka ƙaryata littafin Attaura, suka ce su kawai littafin Injila za su bi. Don haka daga cikinsu su ɗin ma waɗanda suka tafi akan gaskiya suka tafi akan asalin abin da Allah ya saukar a cikin littattafan nan guda biyu. Waɗanda suka bi soye-soyen zukatansu kuma suka tafi akan wato abin da suka ƙirƙiro da bidiyo'in da suka sa da yadda suka musanya waɗansu kalmomi da waɗansu lafuza a cikin waɗannan littattafan. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce lallai tsakanin waɗanda suka bi gaskiya na abin da aka saukar a cikin waɗannan littattafan da waɗanda suka bi soye-soyen zukatan suka ɓarnata waɗannan littattafan, tsakaninsu akwai nisa mai girman gaske. Da haka waɗanda suka bi asalin abin da aka saukar a cikin waɗannan littattafan sai ya jawo su bin wannan gaskiyar, sai ya sabbaba musu zuwa su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, su shiga cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar su Abdullahi ibn Salam, kamar su Ka'abul Ahbar, duk su sun zo sun musulunta. Akwai manya-manyan malaman Yahudawa da yawa da suka zo suka musulunta a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ce su ɗin abin da yasa suka musulunta saboda sun bi asalin abin da Allah ya saukar, ba su kaushe hanya ba. Amma wa'annan da suka ƙi zuwa su musulunta, su sun kaushe wa asalin abin da Allah ya saukar a cikin wa'ancan littattafan. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Don haka wato abin da ayoyin nan ke karantar da mu abu ne wanda yake mai girman gaske, kuma ginshiƙi ne na rayuwar duniya. Matuƙar muna buƙatar mu rayu kyakkyawar rayuwa, sa'an nan kuma ranar gobe ƙiyama mu samu rahamar Allah, to wajibi ne sai mun gina masu karatun addini mu akan tsoron Allah. Mu shirya musu tunanin cewa mutum zai yi karatun addinin Musulunci ne da zimmar ya samu shahada. Wannan shahadar sai ya yi amfani da ita wurin ribatar ya mori rayuwar duniya. Wajibi ne mu nuna musu cewa duk wanda zai karanta addinin Musulunci ya shirya wa cewa shi zai gaji kujeran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne. Sa'an nan kuma zai sadaukar da rayuwansa, zai ba da rayuwansa akan gina al'umma akan addinin Musulunci. Sawa'un hakan zai samar masa da abin da yake buƙata na rayuwar duniya ko ba zai samar masa ba, shi rayuwar duniya ba ita ce a gabansa ba. Wannan ita ce kyakkyawar aƙida. Ina fata an gane. Amma a yayin da mutum za a masa barazana akan ransa ko akan lafiyan jikinsa, akan ɓoye wani abin da yake gaskiya, to lallai a wannan lokaci yana da zaɓi, ko ma ya ba da rayuwansa, ko za a kashe shi ne, ko kuma ko za a cutar da shi ne, amma zai faɗi wannan gaskiyar. To wannan shine abin da ya fi zama mafi a'ala, musamman idan ya zama na shi wannan mutumin abin koyi ne ga al'umma. Ina fata an gane. Amma idan kuma ya ji tsoron barazanar da aka masa, Sai ya faɗi abin da yake ba haka yake ba a lokacin da ake masa barazana, to shi yana da uzuri a wurin Allah, yana da uzuri a wurin Allah, ko ba haka ba? Zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani sahabi an kama shi ana azabtar da shi a Makka da zimmar ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya wulaƙanta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ƙarshe bai iya haƙuri ba har sanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam sai suka ƙyale shi. To shi a ganinsa ya kafirta, ya fita musulunci. Ya tafi wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman mafita, ya za a yi? Sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da aya ya ce, man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadran fa alaihim ghadabun min Allah wa lahum azabun azim. Allah ya ce man kafara billahi min ba'di imanihi, duk wanda ya kafirce wa Allah bayan can da yayi imani, to wa'annan din fa alaihim ghadabun min Allah, suna da wani fushi na musamman a wurin Allah ranar gobe kiyama, walahum azabun azim, sa'an nan kuma azaba mai raɗaɗi na tare da su. Illa man ukriha, Allah shi in banda wanda aka tilasta shi, wa qalbuhu mutma'innun bil iman, shi ya furta kalima ta kafirci a bakinsa, amma kuma zuciyarsa ta natsu da imanin da ke tare da shi. A sai akwai imani a cikin zuciyar, wannan abin da ya fita a baki ba tare da niyya ya fita ba, ina fatan gane. To Allah Maɗaukakin sarki shi ban da shi, amma walakin man sharaha bil kufri sadara, wanda zuciyarsa ta natsu da wannan kafircin ne shine ake maganansa. To don haka idan wato mutum ya ɓoye gaskiya a mahalli wanda yake an masa barazana, to wannan yana da uzuri a wurin Allah ranar gobe kiyama. Bi ma'ana ba za a rubuta masa zunubi ba, bai cikin waɗanda aka musu wannan mummuna alkawari na azaba aka tsawata musu kan wannan mahallin. Da fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa mu gane, Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Na'am.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Dai wannan gaba da wannan ayar da muka karanta yanzu, idan muka duba wato za mu ga kusan nan ne rabi na wannan surar. Ita wannan sura daga farkonta har zuwa kan wannan gaba ta wannan ayar, Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da bayyana mana abubuwan da suke alaƙa da tauhidi, abin da zai tabbatar da ɗan adam akan tauhidin sanin Allah Maɗaukakin sarki. Sa'an nan kuma da yawa daga cikin ayoyin da suka zo daga farkon sura har zuwa nan ma suna bayyana mana kuma wato munanan halaye da ɗabi'u na waɗanda suke Ahlul kitabi, musamman Yahudawa a cikinsu, sa'an nan kuma haka nan Nasara su ma ɗabi'unsu na saɓon Allah Maɗaukakin sarki da kuma yin wa addinin musulunci karan tsaye. To a daidai daga nan kuma har zuwa ƙarshen sura, kusan mafi yawan waɗannan ayoyin suna bayani ne akan hukunshe-hukunshe na addinin musulunci. Abinda hakan ke nufi kamar cewa yanzu an riga da an ma mutane bayani akan tauhidi, yanzu sun samu tauhidi. Abinda ake buƙata yanzu kuma su samu su san dokoki na addinin musulunci, Da furu waɗanda suke na addinin musulunci, yadda za su gudanar da ibadunsu, yadda za su gudanar da ayyuka na addinin musulunci. Don haka a nan idan aka duba, tauhidi shine matakin farko da ake buƙatar kowane mutum ya kasance ya tabbatar da wannan tauhidi a cikin zuciyarsa. Sa'an nan bayan haka sai a biyo da abin da yake bayani akan shari'a ta addinin musulunci, dokoki na hukunce-hukuncen kowane aiki da kuma wato uƙubar da aka tanadawa waɗanda suka aikata waɗansu nau'uka na sabon Allah. An gane ko? To don haka Allah Maɗaukakin sarki sai ya saukar da wannan ayan, ya ce laisal birra an tuwallu wujuhakum, a madadin amsa na waɗansu tambayoyi da sahabbai suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda sahabban sukan yawaita tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam game da abin da ya jibinci addinin musulunci. Ya zo a hadisi, wani sahabi yake tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa akhbirni bi amalin yudkhiluni aljannata wa yuba'iduni anin nar. Ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam, ka gaya min game da wani aikin da zan aikata, idan na aikata wannan aikin zai shigar da ni aljanna, sa'an nan kuma ya nisantar da ni daga wutan jahannama. Wani sahabin ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ara'aita idza sallaitu al-maktuba wa sumtu ramadana wa ahlaltu al-halala wa haramtu al-harama wa lam azid ala dhalika shay'an a adkhulu al-janna? Yace ka bani labari, ka gaya mini mana ya manzo sallallahu alaihi wasallam, yanzu idan na sallaci sallolin da aka wajabta min, sa'an nan kuma na yi azumin watan Ramadana, sa'an nan kuma na halatta abin da Allah Maɗaukakin sarki ya halatta, ina amfani da duk abin da Allah ya halatta a matsayin halattaccen abu, duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hana kuma na ƙaurace masa, zan iya shiga aljanna? Annabi ce masa eh, za ka shiga aljanna. An gane ko? Wani kuma ya ce qulli fil Islami qawlan la as'alu anhu ahadan ghairak, ka gaya min wata magana guda ɗaya wanda zan riƙe ta a cikin addinin musulunci, wanda ko da bayan rayuwanka ne ba na buƙatar sai na tambayi wani akan abin da ya jibinci addinin musulunci. To ire-iren waɗannan tambayoyin suna nan suna tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, bi ma'ana a bayyana musu abin da yake addinin musulunci wanda zai wadace su su bauta wa Allah Maɗaukakin sarki, kuma suna natsuwan cewa za su samu rahamar Allah. An gane ko? To yana daga cikin abin da amsoshin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su, sai ya saukar da wannan ayan ya ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakin al-birra man amana billahi wal yawmil akhir, har zuwa ƙarshen aya. Abinda Allah Maɗaukakin sarki ke nufi laysal birra, wato aiki na ɗa'ar Allah. Idan aka ce albirru ana nufin aiki na alkhairi, aiki na lada, aikin da Allah yake so, manzon Allah yana so, aikin da zai tsiratar da mai shi daga wutan jahannama ya kai shi aljanna, shine ake kiransa albirru a larabce. Ina fata an gane. Sai Allah Maɗaukakin sarki ce laysal birra an tuwallu wujuhakum, ba wai aiki na da'a ya taƙaita akan cewa tuwallu wujuhakum, ku fuskantar da fuskokinku qibalal mashriqi, ta fuskar wato mahudar rana, qibalal mashriqi wal maghribi, ko kuma ta inda rana ke faɗowa. Sabida yana daga cikin abin da Yahudawa da Nasara suka yi saɓani a cikinsa. Sa'an nan kuma daga ƙarshe suka tsaya suka bayyana wa al'umma cewa wai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake a kai wannan ɗin kam kuskure ne. Su Yahudawa suka ce su ne masu fuskantar Baitul Maqdis, da haka su ne akan gaskiya, addininsu shine addinin gaskiya, tunda aka gina addininsu suna akan waɗanda suke fuskantar Baitul Maqdis, da haka su ne akan gaskiya. So kuma Nasara suka ce a'a, su ne masu fuskantar mahudar rana, ta inda rana ke fitowa nan ne alƙiblar Nasara, da haka su ne akan gaskiya, ba su taɓa canza alƙiblarsu ba. To kowanne ne suka kafa hujjojinsu. Sai aka yi magana addinin musulunci, suka ce ai addinin musulunci kan ma bai da matsaya, tun da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da yana fuskantar Kaba, ya koma kuma yana fuskantar Baitul Muqaddas, daga ƙarshe kuma ya koma yana fuskantar Kaban, suka ce wannan bai da alƙibla.
Da aka kwata-kwata ba a ma maganar addinin musulunci. To shine Allah Maɗaukakin Sarki su ma sai ya ba su amsa a cikin wannan ara, ya ce ai wannan addinin musulunci canza wannan alƙiblan daga Makka zuwa Baitul Muqaddas, daga Baitul Muqaddas zuwa Makkan kuma bisa ga umarnin Allah, wannan shine addinin musulunci ma, shine asalin addini, ba wai dawwama akan alƙibla ɗaya ba. A'a, abinda ake nufi da addinin gaskiya shine imani da Allah. Duk lokacin da Allah ya ce ka fuskanci gabas, ka fuskanci gabas. Idan ya ce ka juya yamma, ka juya yamma. Idan ya sake cewa ka koma gabas ɗin, ka koma. Ba wannan shine ake buƙata ba, shine imani da Allah. Amma ba wai idan aka ce maka fuskanci gabas, ka fuskanci gabas. Idan Allah ya ce ka fuskanci yamma, ka ce baka yadda da wannan umarnin ba, kai a gabas ɗin nan zaka dawwama. To wannan ai rashin imani kenan. Shi wannan kuwa shine asalin kafirci. Ina fata an gane. Allah ya ce to ai laisal birra an tuwallu wujuhakum, ba wai aikin da'a shine wai mutum ya rinka ku fuskantar da fuskokinku ibalal mashriqi wal maghrib, ta gabas ko ta yamma ba, ba wannan shine aikin da'a ba. Ina fata an gane. Yawwa, sa'an nan kuma wato su sahabban suna tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato lokacin da Annabi yake Makka kafin a yi hijira a koma Madina, akwai hukunce-hukunce da yawa na addinin musulunci wanda ba a saukar da su ba. Don haka sai ya zame a lokacin da Annabi yake Makka a farko-farkon musulunci, duk mutumin da ya furta kalimatu shahada shi kenan zai zauna a wannan kalimar, idan ya mutu kuma ya mutu ɗan aljanna, ba tare da ya yi sallah ba, ba tare da ya yi azumi ba, ba tare da ya yi aikin hajji ba, ba tare da ya daina shan giya ba ko ya daina shin mushe ba. Duk wa'annan ayyukan a wannan lokacin zai aikata su, kuma kawai idan ya yi kalimatu shahada ya mutu ya shiga aljanna. Ina wata an gane. Saboda me? Kafin nan ba a farlanta wa'annan ayyukan ba. Kafin a yi hijira daga Makka a koma Madina, babu munafurci, babu munafukai. An gane ko? Da haka a wannan lokacin duk wanda ya faɗi la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi, to ya gama aikata abin da yake wajibi a kansa, kuma ya faɗi wannan kalimar ne har cikin tsotsar zuciyarsa, babu munafurci, ba kamar yadda munafukai suka rinƙa yi ba. Sa'an nan kuwa duk wanda ya furta wannan kalimar a wannan lokacin, wato sai ya yi ƙunar baƙin wake ne kafin ya iya furta wannan kalimar, bi ma'ana ya sadaukar da rayuwarsa, ko ya rayu ko ya mutu. Don wannan lokacin kafuran Makka suna da tsanani akan duk wanda ya karɓi musulunci. Da haka duk wanda ya furta wannan kalimar ya sadaukar da ransa fi sabilillahi. Da haka Allah Maɗaukakin Sarki a wannan lokacin ya ɗauke musu duk hukunce-hukunce na addinin musulunci da dokoki da shari'o'i, ya ƙyale su kawai a matakin farko su rinka faɗin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ya kasance kuma sun tasirantu da wannan ɗin a cikin zukatansu. To haka nan suka rinka rayuwa har zuwa daga baya Allah Maɗaukakin Sarki ya farlanta salloli guda biyar ɗin nan. An gane ko? Azumi ba a farlanta shi ba har bayan hijira daga Makka aka koma Madina. A Madina aka farlanta azumi, a Madina aka farlanta hajji, ko ba haka ba? A Madina aka farlanta ba da zakka. Duk sauran dokoki na addinin musulunci a Madina aka haramta giya. An gane ko? Da ire-iren sauran ayyuka na addinin musulunci a Madina aka saukar da waɗannan hukunce-hukunce. To shine a nan Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Ko masallata, ba wai aikin da'a ta tsaya ga fuskantar alƙibla ko mahudar rana ko mafaɗarta, ko kuma a fuskanci ɗakin Ka'aba a yi sallah, wannan ita ce kaɗai aikin ibada da Allah yake buƙata, ba nan shi kaɗai ba. Ko kuma Yahudawa kusan cewa ba wai fuskantar alƙibla guda ɗaya har abada shine aikin da Allah yake so ba. Ko ma Nasara ku kwana da sanin haka, abinda yake aiki na wanda Allah yake so, wanda wannan aikin zai shigar da mai shi aljanna, sa'an nan kuwa zai nisantar da shi daga wuta, ya ƙunshi waɗannan ababe da za mu karanta a yanzu. Ababe ne masu ɗan tarin yawa. Walakin albirra, amma sai dai aikin ɗa'a, man amana billahi. Malamai suka ce za ka ƙaddara birra man amana billahi, walakin albirra birru man amana billahi.
Aikin ɗa'a shine aikin ɗa'an da wanda ya imani da Allah ya aikata. Iri yadda muminai suke ayyuka na ɗa'a, iri wa'annan ayyukan muminai su ne ayyuka na ɗa'a. Ina fata an gane. Walakin albirra man amana billahi. Don haka a nan aikin ɗa'a matakin farko ga wanda ya imani da Allah, matakin farko mutum ya yi imani da Allah. Wal yawmil akhiri, sa'an nan kuma imani da ranar gobe kiyama. Wal mala'ikati, da imani da mala'iku. Wal kitabi, da imani da littafi. Alkitabu a nan wato al'in jinsiya ne na jinsin dukkan littattafan da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar a ban ƙasa, ya saukar da su akan annabawa, wajibi a yi imani da su. Wannabiyina, da annabawa, a yi imani da manzannin Allah gaba ɗayansu, waɗanda aka san sunayensu a yi imani da su da sunayensu. Na yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzan Allah ne. Na yi imani da Annabi Isa manzan Allah ne. Na yi imani da Annabi Musa manzan Allah ne, har zuwa ƙarshen adadin sunayen annabawan da ka sani. Sa'an nan sai ka ce da ƙarshe kuma ka yi imani da dukkan wani annabin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko a ban ƙasa. Shikenan, waɗanda baka san sunayensu sun shiga a faɗinka dukkan wani annabi, ko ba haka ba? To wannan gaba ɗaya kenan, gaban da take alaƙa da imani kawai. To idan mutum ya samu wannan gabar, sai gaba ta biyu ita ce wa atal mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakina wa bana sabili wasa'ilina wa fir riqabi. Gaba ta nawa? Gaba ta biyu. Gaba ta uku, wa aqama salata wa ata zakata wal mufuna bi ahdihim idha ahadu was sabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hina al ba's. Gaba ta uku kenan. To wa'annan gabai guda uku, kowace gaba tana ɗauke da adadi wato mai ɗan yawa. Kun ga a nan al-iman, walakin albirra man amana billahi, imani da Allah. Abubuwa guda uku suke guda biyar suke a cikin gaba na farko: imani da Allah, da mala'ikun Allah, da yawa, imani da Allah, da ranar tashin alkiyama, da mala'ikun Allah, da littattafan Allah, da annabawan Allah. Abin da ya rage guda ɗaya kashal, imani da ƙaddara, ko ba haka ba? Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Imani da wannan su ne ginshiƙan imani guda shida da muke da su, babu na bakwai ɗinsu, ko ba haka ba? To duk mutumin da ya samu wannan, kun ga imaninsa ya gama zama, imanin ya gama zama. Saboda ai mun riga da mun yi bayani dama ita kalmar shahada a ga waɗanda suke a Makka babu wanda yake furta ta ba tare da yana ɗauke da wannan imani, cikakken imani a cikin zuciyarsa ba. Da haka ba a yi maganar kalmar shahada a nan ba, al-islam ba a yi maganar kalmar shahada a nan ba, saboda an riga da an san menene matsayin kalmar shahada. Yanzu a nan ana magana akan iman, iman wanda bai tare da al-islam, abubuwan da ɗan adam zai ƙulla a cikin zuciyarsa kaɗai, su kuma sun zama wajibi, su ne wa'annan ababe guda shida da muka lissafa. To a mataki na biyu sai Allah Maɗaukakin sarki ce wa atal mala ala hubbihi, ya ba da dukiyarsa bisa ga ala hubbihi, bisa ga son wannan dukiyar ko kuma son wannan mutumin. Ya ba da dukiyan ga wa'anne zawil qurba, wato makusanta na dangi, wal yatama da marayu, wal masakina da wa'anda suke mabukata, wabna sabil, ya ba da dukiyan ga wa'anda suke matafiya, wasa'ilina da wa'anda suke mabarata, wa firriqabi da ya ba da dukiya wurin fansar wuyan wa'anda suke bayi a lokacin da suke buƙatar taimako don a musu fansa, ko kuma mamallakinsu ya yi alƙawar da su su kawo wani abu ba sa iya kawowa, sai wani ya fitar da dukiya ya ba da, ya ce je ka ba mamallakinka ya baka in shi. An gane ko? To wa'annan Abubuwa kaman guda shida su ma ko? A ba da dukiyan nan zuwa ga mutane guda shida. Wa aqama salata, sa'an nan kuwa gaba ta uku, ya tsayar da sallah. Idan aka ce iqamatu sala, yana nufin yin sallah a cikin lokacinta, yana nufin yin sallah da sharuɗanta, yana nufin yin sallah da farillanta, yana nufin idan mutum ya samu kuskure a cikin sallah, ya tabbatar ya gyara wannan kuskuren, ya kyautata wannan sallar. To idan mutum ya haɗo wa'annan ababe guda huɗu, to ya tsayar da sallah. Amma idan aka rasa guda ɗaya daga cikin ababen nan guda huɗu, to bai tsayar da sallah ba, sai dai a ce ya yi sallah. Da haka akwai bambanci tsakanin wanda yake sallah da wanda yake tsayar da sallah. Allah ya sa mu gane. Wa aqama salata wa ata zakata, sa'an nan kuma ya ba da zakka. Wal mufuna bi ahdihim idza ahadu, da kuma shikita masu shikita alƙawarin su idan suka yi alƙawarin. An gane ko? Wasabirina, kun ga haƙƙin wasabirina a nan tunda adafi ne, kamar wal mufuna shi ma ya zo wasabiruna. Amma menene hikimar kawo shi akan nasba shi a madadin zai zo akan raf'a? Malamai suka ce, masu sanin larabci suka ce wannan ƙa'ida ce zaunanniya a cikin Larabawa. Idan ana aka jero magana, idan aka zo akan kalima ta yabo, ana son a yabi mutumin, to sai a sauya wannan lafazin diga abin da ya zo da shi na wasula, abin da kalimomin da suka rigaye shi na wasula suka zo da shi, sai a canza shi don a nuna bambancinsa, kaman an sa masa wani launi na daban, a bambanta wannan launin da sauran launukan kalimomin da suka gabata. Wal mufuna bi ahadihim idza ahadu, sai aka ce wasabirina a madadin a ce wasabiruna. Haka nan kuma idan aka jero kalimomi aka zo yanzu ana buƙatar a yi zargi akan wanda za a zarga, nan ma ana buƙatar a bambanta don a nuna muhimmancin wannan zargin da za a ma shi wanda za a zarga. An gane ko? Nan ma akan canza. Wannan ƙa'ida ce ta wato na Larabawa suka ajiye ta. Duk wanda zai yi magana, idan yana son yi magana, magana ta fito kowa ya fahimce ta, ta yi daɗin ji, to sai ya zo da irin wannan ƙa'ida ta larabci. To sai Allah ya yabi waɗanda suke masu haƙuri. Shi yasa Allah ya canza wasalin a nan daga raf'a aka maida shi nasba, dan a yabi masu haƙuri, yabonsu ya fito fili. Sabida shi wannan haƙurin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ware shi a kalima ta musamman, shi ne ginshiƙin wa'annan ayyuka na ibadar gaba ɗayansu. Allah Maɗaukakin Sarki ya arzuta mu da haƙuri. Wasabirina, da mazaje, wato zaratan mazaje wa'anda suke masu haƙuri, fil ba'sa'i, a cikin cututtukan da suke faruwa da su. Idan mutum ya yi rashin lafiya, ya yi imanin cewa wannan cutar daga Allah, sa'an nan kuma ya yi haƙuri, ya nuna dauriya, ya yi ta maza a cikin wannan cutar da ta same shi. Wasabirina fil ba'sa'i. An gane ko? A afan alba'sa'u a nan wato talauci Allah yake nufi, wahalhalu na rayuwar duniya. Ɗan adam zai fuskanci wahalhalu a rayuwarsa ta duniya daban-daban. Wani lokacin za ka rasa abin shi, wani lokacin ka rasa abin sha, wani lokacin ka rasa tufafi, wani lokacin ka rasa wurin zama, wani lokacin a zo a kore ka a cikin gidan haya ba ka da halin biya, a zo ana wulaƙanta ka. Allah shi ire-iren waɗannan matakan idan mutum ya faɗa a cikinsu, ya yi haƙuri da rayuwar duniya, kada ya nuna gajiyawa, ya rinƙa fushi da Allah, yana fushi da bayin Allah, yana fushi da kowa. Shi bai samu yadda zai sayo abinci ba, bai samu yadda zai biya kuɗin haya ba, bai samu yadda zai gina gida ba. A'a, wannan idan ka rinƙa fushi, kana fushi da Allah kenan. Abin da Allah ya zaɓa maka a rayuwanka, ka yi haƙuri da abin da Allah ya zaɓa maka. Ai komai na hannun Allah ne. Idan ya so, bugu ɗaya sai ka zamanto kai kafi mutanen garinku gaba ɗaya kuɗi. To shine wasabirina fil ba'sa'i, da kuma Wato masu haƙuri a yayin da suka fada a cikin talauci. Kenan umarni ne, bi ma'ana ku yi haƙuri ku mutane muminai musulmai a yayin da kuka tarar da kanku a cikin iri wannan yanayin na matsin rayuwa. Fil ba'sa'i wad-dharra'i, da cututtuka, wahalhalu iri na cututtuka da ɗan adam ke gamuwa da su a yau da gobe a rayuwansa. Nan ma Allah maɗaukakin sarki shi akwai zarata na mazaje waɗanda suke su suna haƙuri da ire-iren waɗannan cututtuka. An gane ko? Wahinal ba'si, da kuma lokacin da za a yi karan batta tsakanin musulmai da kuma waɗanda suke kafurai, lokacin da za a yi yaƙi kenan. Wannan lokacin ma ana buƙata, ba kowa yake iya haƙuri ba. Yanzu ka zo ka tsaya kana jiran kawai mutuwa, ka ba da ranka, amma kana da damar da za ka iya guduwa ka koma. A wannan lokacin baka da fargaba, za ka koma, ko kuma ka laɓe a baya ka bar maza su koma gaba. To wannan lokacin ma kaga kana iya yin haka. Amma zaratan sojojin addinin musulunci, mazaje jarumai, suka ce a'a, su ne a sahun gaba-gaba. Duk wanda ya ƙoƙarin ya zo gaban su ma ture shi za su yi su maida shi baya, su ne za su tsaya a gaba. A lokacin da zaka ga kafurai ga sunan sun yi layi, wa'yansu masu kibiya, da zaran an sago kibiya ba inda za ta faɗa sai a jikinka, ko ka mutu ko ka ji mummunan rauni. Masu mashi hakan nan, masu adduna hakan nan, an gane ko, masu takubba hakan nan, da manya-manyan makamai, musamman irin makaman zamanin yanzu, bindiga, kana yana ganin bindiga amma bai damu ba. Shi dama ya zo ya tafi aljanna ne, ba wai ya fito don ya zo ya koma ba, a'a, dama da ya fito ya ce kawai sai yadda hali ya yi. To don haka Allah maɗaukakin sarki ya yabi ire-iren wa'annan mazajin. In dai zai zamana za ku riƙe irin wa'annan makaman, kafurai masu biye wa Iblis za su iya tsayuwa su tinkare ku, su ba da rayuwansu, su ba da lafiyan jikinsu. To ina ku da kuke jiran samun aljannan Allah? In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Allah maɗaukakin sarki bai son wanda yake rago, matsoraci, wanda ya gummashe da rayuwansa sama da addininsa. Allah bai son ire-iren waɗannan mutanen. Allah ce in takunu ta'lamuna, idan kuna jin zafin raunukan da ake muku, zafin mutuwa, to su ma fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna, su ma kafuran ai suna jin wannan zafin. Ha, mutuwar akwai bambanci ne tsakanin mutuwar na mumini da na kafiri? Ba duk mutuwa ba ce? Ko shi kafiri idan aka kashe shi gobe zai tashi saboda matsayinsa shi kafiri, kamar yadda mumini idan aka kashe shi an kashe shi ya tafi. To haka nan shi ma kafiri idan aka kashe shi an kashe shi ya tafi. Ina fata an gane. Idan aka sare mumini da adda ya ji wannan zafin, shi ma kafiri idan aka sare shi haka nan zai ji wannan zafin. Ko don shi kafiri sai ya ce ba zai ji zafi ba, wane shi? To amma bambancin anan, wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Ku kuna fatan samun lada a wurin Allah iri wanda ladan da su ba ta fatan samunsa. Su ba wanda ya musu alƙawarin cewa idan suka mutu za su samu aljanna. Kai hasili ma Allah ya ce su waɗanda suka mutu a jihadi, wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata. Kada ku zaci ma waɗanda aka kashe su a yaƙi su ɗin matattu, a'a, bal ahya'un, su ɗin rayayyu ne inda rabbihim yurzaqun. Ko ba haka ba? To kai da aka maka irin wannan alƙawarin aka ce ba mutuwa kai ba, kai rayayye ne kawai, suna ne ta haɗa ku cewa kun mutu, amma a zahirin gaske kai in baka mutu ba kana nan kana shi kana sha a wurin Allah, a inda rayuwan da waɗanda suke rayuwa da gingan jiki da nama su ba su san da wannan rayuwar ba. Amma shi kafiri idan ya mutu ya mutu har abada. Ina fata an gane. To shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya jingina wa irin waɗannan masu tsayuwa su ba da rayukansu saboda shi gaban addinin musulunci. Allah sanya mu a ciki, Allah sanya mu a ciki. Allah ya ce ula'ika allazina sadaqu, wa'annan su ne wa'annan suke muminai, sa'annan kuma sun yi gaskiya wurin imanin su. Imanin su imani ne na gaskiya, ba imani iri na munafukai ba, wa'anda suke cewa law ata'una ma qutilu. Da dai da aka je yaƙin Uhud aka kashe muminai da yawa, munafukai a Madina su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul suka rinka cewa haba, da kun biye mana ai da ba a kashe su wani da wani ba, ba mun ce kada a je wannan yaƙin ba, Kuka ƙi, to gashi iri abin da ya faru da ku. Allah maɗaukakin sarki ce a'a, qul law kuntum fi buyutikum labaraza allazina kutiba alaihimul qatl ila madaji'ihim. Da ma a ce kuna zaune a gidajen naku, to da wa'annan da Allah ya rubuta za su mutu, wallahi sai sun fita sun je nan inda aka kace sun nan za su mutu. Dole su je su kwanta a wannan gurin. Ai dan adam bai da zaɓi. Ba Allah maɗaukakin sarki ce fala tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut ba. Ba wani rai wanda ya san inda zai mutu, amma idan ajalin mutum yayi to dole sai ya je ya kwanta a wannan gurin, ya mutu a wannan gurin. So nawa zaka ga mutum ya fita yana sauri saurin tafiya wani go, yana gaggawa, amma kuma bayan daƙiƙo kaɗan da fitan sai ashe ai ya je go kaza ya mutu. Gaggawa nan da yake lokacin ajalinsa ya zo, mala'ikan mutuwa yana gab da iso inda zai ɗauransa, to dole ya bar duk abin da zai yi, ya tattara nasa da nasa ya tafi ya je ya mutu a wannan guri. Wannan haka nan Allah maɗaukakin sarki ya yi rayuwarmu, ba mu da zaɓi. Kuma Allah maɗaukakin sarki bai sanar da kai idan kana gaggawan dole ka je ka mutu, ko idan kana gaggawan dole ka je ka biya buƙatar ka ba. Don haka ya ƙyale mu a cikin wannan yanayi na duhu, saboda shine mafi zama alkhairi a gare mu sama da mu san yau ranar mutuwar mu ne, go kaza guri ne na mutuwar mu, da ba wanda zai taka wannan guri, ko ba haka ba? To Allah ya bar mu haka. Don haka mutum zai fito lokacin da ajalin sa yi, dolensa ya tafi a wannan gurin ya je ya mutu. To mu sake komawa akan wato waɗansu kalmomi da suke cikin wannan ayar da Allah maɗaukakin sarki ce wa atal mala ala hubbi. Sun tattauna akan hubbihi, shi zamiri na hi ɗin zakan koma zuwa ga ina. Da yawa sun tafi akan cewa ala hubbihi ala hubbil mali, son dukiyan, yana son dukiyan, da haka zai fitar da wannan dukiyan ya je ya ba da wannan dukiyan. Ba wai zai fitar da dukiya a lokacin da bai son wannan dukiyan ba, ina fata an gane. Ba wai kuma zai fitar da nau'in wani abu wanda bai son wannan abun ba. Abinci misali, ya ajiye abinci har ya ruɓe ya lalace, sa'an nan a ce a rabawa al'umma. Wannan ai ka tabbatar abincin bai da amfani a wurinka kenan. Ka ba da a lokacin da shi abincin yake da amfani a gurinka. To a wannan lokacin idan ka ba da irin wannan badawan, kana son abun ka ɗauko ka ba da, to wannan shine abin da Allah maɗaukakin sarki yake so. Shi yasa ya zo a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka tambaye shi wace iri sadaka ce tafi alkhairi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce anta saddaqa wa anta sahihun shahihun ta'mulul ghina wa takhsha al-faqra. Ka ba da sadaka a yayin da kai ɗin lafiyayye garau ɗinka, saboda lafiyayye ya fi kowa son kuɗi. Amma da zarar mutum ya kwanta rashin lafiya ya gurza shi, to a wannan lokacin da yawa imanin su na motsawa, sai su fahimci cewa a sai duniyar ma ba komai ba ne. Wani sai ka ga a wannan lokacin yake fito da taskokin arzikinsa yana rarrabawa. To wannan lokacin yana da lada, amma ladar ba ta da yawa. An gane ko? Sahihun shahihun, kana mai tsananin ƙaunar wannan abin naka. Wa atal mala ala hubbi yake nan ba, kana tsananin ƙaunar wannan abun naka ka ɗauko ka ba da. Ba sai lokacin da baka son wannan abun, baka sha'awarsa, baka ƙaunarsa, ka ɗauko ka ba da. Wannan lokacin kan ma ta iya yiwa baka da lada ko da nasisin kobo. Ta'amulul ghina, kana buƙatar ka zamanto mawadaci. Kaga duk wanda ke buƙatar ya zama mai kuɗi zai fara tarawa naira 10, naira 20, naira 100, 1000, yana tarawa, yana tarawa, yana buƙatar ya zama mai kuɗi, ko ba haka ba? Yawwa, to irin wannan yanayin kana buƙatar ka zama mai kuɗi, amma duk da haka abin da ka samo bai hana ka ka fitar daga ciki ka ba da fi sabilillahi ba, ka ba mabukata. An gane ko? Wa takshal faqra, kana tsananin tsoron talauci kuma. Buƙatar wadata da kuma tsoron talauci, kowane guda ɗaya ya isa mutum ya ɓoye abin da ya samu. Amma kana tare da wa'annan ababe guda biyu, kana buƙatar ka zama mai kuɗi, kana tsananin tsoron talauci, saboda talaka idan kai talaka ko magana kai ba za a karɓi wannan maganan ba. Ka jawo aya ka fassara sai a ƙaryata ka idan mai kuɗi ya zo ya yi magana akasin haka kusa da kai.
Ka jawo hadisi ka fassara, idan sarki ya zo ya faɗi abin da yake aka haka, sai a ƙaryata ka. A cikin gidanku ba ka da tasiri, ba za a sanya ka a cikin lissafi ba. A mutanen anguwanku ba ruwansu da kai, ba wanda yake buƙatar abokantaka da kai. Ina fata an gane. Ko da gaisuwa ka kai mutum, yana kallon ba komai ya kawo ka ba, roƙo ne ya kawo ka. To kun ga abun yana da zafi. Don haka zaka ga mutane da yawa dalilin haka suke buƙatar su zamanto mawadata, wai saboda a shirye ne. Saboda idan akwai wadata, komai da kai za a yi, ba abin da za a yi in ba an tuntuɓe ka ba. A cikin gidanku, a cikin anguwanku, a cikin ƙasanku, ba abin da za a yi sai an tuntuɓe ka. Ina fata an gane. To iri wannan yanayin, amma duk da haka ka fitar ka ba da, shine wa atal mala ala hubbihi. An gane ko? To amma wa'in suka ce a'a, wa atal mala ala hubbihi zawil qurba, hidin yakan koma zuwa ga shi wanda ya ba da din. Wai son ya ba da dukiyan saboda son da yake wa'annan mutanen da ya ba su, yana son su, ba wai yana kyamatar su ba. Kada ka ba mutum abu, sa'an nan bayan tafiyansa kuma ka da zaginsa. Wane sai yawan roƙo, da zaran ya kullo kuɗai yake kawo shi. Bayan kuma ka ba shi, sa'an nan ka biyo da munanan kalmomi a kansa. La tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, ko ba haka ba? Allah ya ce duk wanda ya haka ya ɓata sadakarsa, ya tashi kuma da zunubi a madadin ya tashi da lada. La tubtilu sadaqatikum bil manni, da gori, wal adha, da cutarwa da zagi, gulmansa a bayan mutane. To don haka wato sharaɗin ka yi sadakar ta karɓo, sai ka ba da ta da kana son wannan mutumin da ka bashi wannan sadakar. Zawil qurba wal yatama wal masakina wa ibn sabili was sa'ilina wa fi riqabi, duk saboda ƙaunan da kake wa wa'annan mutane. Saboda ai Allah madaukakin sarki ya wajabta mana son junanmu, ya wajabta mana son junanmu. To a duk yayin da kake kana son wannan da zaka bashi sadakan da zaka ba da din, kana son shi matuƙar so, to ba zai yiwu kuwa ka bashi wannan abin sa'an nan a bayansa kuma ka cutar da shi. Ina wata an gane. To duk wannan wa'atal mala ala hubbihi yana ɗaukar wannan ma'anar. Idan ka ce ala hubbil mali ya zauna daidai, ala hubbil motsa ya zauna daidai. An gane ko? To a nan Allah Maɗaukakin sarki ce wa atal mala, ya ba da dukiya. A can gaba kuma Allah ya ce wa aqama salata wa ata zakka, suka tsayar da sallah suka ba da zakka. Wannan ke nuna maka cewa wa atal mala a nan ya bambanta da wa ata zakka. A nan dukiyan da yake badawa ba dukiya ta zakka ba. An gane ko? Ba dukiya ta zakka ba, dukiya ce wanda take Allah Maɗaukakin sarki ya hore maka dukiya, amma yanzu ka fitar da zakka. Sa'an nan kuwa bayan ka fitar da zakka akwai haƙoƙin da suka rataya a kanka, matuƙar baka sauke wannan nauyin ba, to ba za ka a lissafa ka a cikin waɗanda suka aikata aiki na ɗa'a na shiga aljanna kai tsaye ba. Amma fa ba zakka ba ce. Ina ba ta gane, ba zakka ba ce. Shi yasa aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa akwai wani haƙƙi a cikin dukiya bayan zakka? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya karanto wannan ayan har zuwa wa atal mala ala hubbihi zawil qurba, dai ya nuna musu cewa akwai haƙƙi. Ba yadda zai yiwu a ce wai don ka fitar da zakkan dukiyarka, sa'an nan kuwa ga ɗan uwanka ya kwana da yunwa, kana da dukiya ka hana shi. Idan aka tambaye ka kace ai dukiya ta ce, ni dai na riga da na fitar da zakka, ba ruwana da shi. Ka yi tunanin cewa kai ɗin za ka samu rahaman Allah a iri wannan hali, a iri wannan ɗabi'ar, a wuri iri wannan yanayin? Kai da kanka idan aka ce maka za ka samu rahamar Allah, za ka zargi kanka. Ina mata an gane. Ta da haka makusanci ala hubbihi zawil qurba, Allah Maɗaukakin sarki sai ya fara da waɗanda suke makusanta. Idan aka ce zawil qurba, waɗanda suke ƴan uwa na jini, wanda yake makusancinka ta fuskar jini, kama daga ɗanka, matarka, an gane ko? Ɗan uwanka wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya ko uwa ɗaya ko uba ɗaya, baffanka, innarka, goggonka, Har zuwa dai yadda waɗanda suke mafiya kusa, haka nan za ka jero su. Dole ne ka fara da na kusa, saboda tun da kana da wadata, arzikinka, waɗanda za su fara ribatan arzikinka su ne waɗanda idan ka shiga matsala za su fara fuskantar matsalarka. Dan idan ka ga waɗanda suke ba ƴan uwanka ba suna kulawa da kai a lokacin da ka shiga matsala, kai rashin lafiya misali, to jinyar ba ta yi jinya ba. Idan ta yi jinya za ta koma sai ƴan uwanka na jini. Idan jinyar ta ƙara tsanani za a koma sai waɗanda suke iyayenka ko kuma ƴaƴanka. Su ne kaɗai ba sa iya rabuwa da kai har mutuwa, ba yadda za a yi su jefar da su da kai. To tun da ko haka ne, su ne mafiya ɗaukan kaso mafi girma na wahalarka. Ya zamana idan kana da arziki kuma su ne za su fara ɗaukan kaso mai girma a cikin arzikinka. Amma yau ba haka ake rayuwa ba. Da zaran Allah ya hore wa mutum arziki, za ka ga abokanan banza waɗanda suke su saboda kuɗi kawai suka zo suka zagaye shi. Da zaran ya faɗa cikin matsala sun yi bankwana da shi. Shi kuma a wannan lokacin da su yake ji, bai jin maganan iyayensa, bai jin maganan waɗanda suke ‘yan uwansa, bai jin maganan kowa a wannan lokacin cikin danginsa sai waɗannan abokan nan. Duk wanda ya magana akan abokinsa, to wannan lokacin faɗa za ta kaure tsakaninsu. To wannan babban kuskure ne, mummunar ɗabi'a ce, rashin sanin makamashin addinin musulunci ne. Saboda duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya zartar akwai hikimar ta sa Allah Maɗaukakin sarki ya yi hakan. Wa atal mala ala hubbihi zawil qurba, mutum ya ba da dukiya bisa ga son wannan dukiyan ko kuma son wannan makusancin, ya ba da dukiyar zuwa ga zawil qurba, ya ba da kuma a cikin haƙƙin da yake ba zakka ba, ya fitar ga duk wanda ya cancanta cikin waɗannan mutanen da aka lissafa, zawil qurba wal yatama, da wanda suke marayu. Wane ne ake kiransa maraya? Shine ɗan da mahaifinsa ya rasu kafin shekarun balagarsa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yutma ba'da al-hulmi, babu maraici a bayan balaga. Lokacin da mahaifi ya rasu ya bar ƴaƴa ƙananu waɗanda ba su balaga ba, sa'an nan kuwa ba su da wanda zai ɗau nauyinsu, to wa'annan lokacin su wa'annan sun fi kowa tsananin buƙata zuwa ga taimakon ‘yan uwa musulmai. Sun fi kowa buƙatar tarbiyya ta ƙwarai, sun fi kowa buƙatar kuma tausayi na ‘yan uwa. To mutum ya ɗauko dukiya da zimmar yana son wa'annan marayun, yana ƙaunarsu, yana son dukiyar nan tasa, ya damƙa ta saboda ciyar da marayu, da tufatar da su, da ba su wurin zama, da ilmantar da su, da makamantansu. Wannan ba ƙaramin aiki ba ne. Sawa'un wannan maraya na ɗan uwanka ne ko marayan ba na ɗan ɗan uwanka ba, duk dai maraya dai maraya ne. Ina fata an gane. To da haka Allah Maɗaukakin sarki ya ba da muhimmanci akan waɗanda suke marayu, saboda lalacewan tarbiyyansu idan aka ƙyale su haka. To wannan ma mataki ne wanda ya kamata a yau mu kula da shi. Mun yi watsi da waɗannan matakan, mun yi watsi da marayu, ga sunan suna gararan ba, suna wahalhalu akan titi. Mutane an tara dukiya an zauna. Idan aka tashi sai a ce almajirai sun yawa, almajirai sun yawa. To ya za a yi ba za su yi yawa ba? Kai ka tara dukiya ka zauna. Akwai kuɗi a America, akwai a London, akwai a Rasha, akwai a kaza a kaza. Wa'annan kuma suna nan iyayen sun rasu, ba wanda zai taimaka musu. Wanda ya ɗebo su yana taimaka musu da abin da zai iya, abin da ba zai iya ba su fito su nema, shine za a zarge shi kuma a ce dan me zai tara ƴaƴa kaza da kaza. Shi wannan da yake maganan idan aka je bai ajiye maraya ko ɗaya a gidansa ba, kuma yana da dukiya, ya ajiye kuɗi a bankuna daban-daban. Sa'an nan uwa uba yau yadda muka koma a ƙasashenmu na musulmai, kullum kashe mazaje ake yi. Wani gashi nan maraici ta ɓangarori guda biyu, ba uwa ba uba. Wani kwata-kwata ma watakila a danginsu gaba ɗaya shi kaɗai ya rage. Gashi nan yaro ɗan ƙarami.
Idan ba a tausaya wa ire-iren waɗannan ƙananan yaran ba, ya za a yi su taso sa'an nan kuma su ga ƙimar waɗanda suke masu mudafun iko a nan ƙasar tamu, masu wadata? Ba dole gaba ta ƙiyayya ta kunno kai tsakanin waɗanda suke waɗannan yaran da suka taso da kuma waɗanda suke mawadata ba. Dole a rinƙa garkuwa da su, ana kakkama su da waɗansu abubuwa, ba kuma mai tausaya musu, saboda su ma waɗannan masu hannu da shunin ba su tausaya musu ba a yayin da suke cikin wahalhalu. Allah ya sa mu gane. Wa atal mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakin, da waɗanda suke almiskin. Wanda ake kiransa miskin shine mutumin da yake bai da abi, ko da yana da sana'a, wannan sana'ar ba za ta riƙe shi ba. Ina fata an gane. Sa'an nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba wai miskine shine wa'annan mabaratan da suke zagawa a ba su dibino ɗaya, a ba su dibino biyu, a ba su loma ɗaya, a ba su loma biyu. Wa'annan ba su ne miskinai ba. Annabi shi miskini shine wanda yake yana cikin buƙata, bai da abin da zai wadace shi abincinsa da iyalinsa, amma kuma bai fito ya yi roƙo ba. Sa'an nan kuma ba wanda ya san iri yanayin da yake a ciki bari ya taimaka masa, shi kawai ya kame kansa ya zauna. To Allah Maɗaukakin sarki ya yaba wa ire-iren waɗannan mutanen ma. An gane ko? Yahsabuhumul jahilu aghniya'a min at-ta'affuf. Allah ya ce wanda ya jahilci al'amarinsu, idan ya kalle su, yanayin natsuwansu da yadda suka kwantar da hankulansu, suka natsu, ba sa roƙon mutane, ba sa bibiyan gidajen masu kuɗi, ba sa bibiyan kasuwanni, sun yi haƙuri sun zauna da talaucinsu, suna jiran tsammanin abin da Allah Maɗaukakin sarki zai kawo musu. Allah ce idan wanda bai san halinsu ba ya kalle su ya ce kai, wani mawadaci ne, wani mawadaci ne. Ina fata an gane. Wani ma yana iya zuwa ya tambaye ka, ya roƙe ka kuɗi, ko kuma ya tambaye ka bashi, saboda ya zata kai makuɗi ne, mawadaci ne, saboda ba a jin kana kuka. Ga ƙa'ida yadda aka san mutane, duk wanda bai da abu mafi yawa zaka ji yana kuka, sai waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba su iri wannan ƙana'a, ina wannan kamewan, su ne kaɗai su waɗanda suka san Allah, suka yi cikakken imani da Allah, zaka same su da ire-iren waɗannan halaye. To su ɗin ma a kula da su, wai ka rinƙa kulawa da cewa kasancewa ba duk wanda ya shiru fa mawadaci ba ne, musamman wanda yake makwabtinka. Za ka iya yau da gobe za ka iya sanin wane yana da wadata ko kuma wane mabukaci ne. To idan kana da hali ka ɗauko ka ba da gwargwadon abin da ya sawwaka. An gane ko? Wal yatama wal masakin wabni sabil. Shi Ibnu sabil matafiyi ne, sawa'un yana cikin tafiya ya gitto ya ce guduzinsa ya ƙare, ko kuma a'a ya niƙo gari daga wata duniyar ya kawo muku ziyara, shi ma yana buƙatar taimakonku, ko kuma a'a shi wannan yana buƙatar ya kai ziyara, ya kai ziyara kuma ta ibada, zai je ganin iyayensa bai da hali. An gane ko? Yana buƙatar je wani aiki na ibada bai da hali. To idan kana da halin ya yi kyautu ka biya masa umra, ka biya masa hajji, ka biya masa ya je ga iyayensa da makamantansu. Wannan duk yana daga cikin abin da malamai suka ce Ibnu sabil. Dan idan ka bashi yayi tafiyan, ai ya zama dan hanyan kenan, ko ba haka ba? Eh, tare da cewa a yayin da yake zaune a gida shi din ba matafiyi ba ne a wannan lokacin, amma da ka taimaka masa hakan ya sabba masa tafiyan, to ya zama Ibnu sabil. An gane ko? Wabni sabil. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya koma ɗayan ɓangare, wa firriqabi ko, da kuma wurin fansar wuya. Yawwa, to wasa'ilina, banda wa'anda suke mabukata amma kuma sun ɓoye talaushinsu. To akwai wa'annan masu barace-baracen, su ma Allah Maɗaukakin sarki ce kada a ƙyale su. Su ɗin ma idan suka yi baran a ba su, babu laifi. Idan ka ba da da kyakkyawar niyya, to kai ka samu lada. Sawa'un wani lokacin zaka ga mabarashin watakila ma ya fi ka kuɗi. An gane ko? To amma ita bara ga ƙa'ida addinin musulunci bai yadda da bara ba kwata-kwata, har sai idan ya zama akwai dalili wanda yake mai girman gaske wanda ya kama mabaracin zai yi bara. Akan halatta bara ne saboda lalura kawai, Amma mutum ya mai da bara ta zamanto ita ce sana'arsa, addinin Musulunci bai yadda da wannan ba. Ina bata an gane. Ko da mutum ya faɗa tsaka mai wuya, zai yi bara ne kafin ya fita cikin wannan laruran da yake ciki. An gane ko? Haka nan ko da mutum ya zama makaho ne, idan akwai waɗanda za su ɗau nauyinsa a cikin danginsa ko wajen danginsa, sun ɗau alƙawari za su ɗau nauyinsa, gwargwadon abincin da za su iya shi za su taimaka masa shi wannan abinci. Abin da suke sawa a jikinsu za su taimaka masa shi ma ya sa irin wannan abun. To menene na buƙata kuma sai ya fito yana bara? To a nan za ka gane cewa da yawa daga cikin mabaratanmu a yau masu buri ne, masu buri ne da haka. Amma duk da haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a taimaka musu. Shi wanda ya zo ya yi bara ya neme ka da alkhairi ne, shi ta hanyar da bai sani ba, shi buƙatarsa ya samu, amma kai kuma ya kawo maka alkhairi. A duk lokacin da ka ɗauko ya ce fi sabilillahi, ka ɗauko fi sabilillahi ka ba da, Allah zai sake ruɓanya maka abin nan da ka ba da. Saboda ka'idar faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a kullum wayewan garin Allah, Allah Maɗaukakin Sarki yakan sauko da mala'iku guda biyu. Akwai mala'ikan da zai rinƙa addu'a kawai akan waɗanda suke badawa, Allah ya maida musu da abin da ya fi abin da suka ba da. Akwai wanda yake addu'a kuma wanda ya ibadawa, Allah Maɗaukakin Sarki ya talauta shi. To idan ka ba da, Allah yakan ruɓanya maka abin da ka ba da ɗin a nan duniya, sa'an nan kuma ya baka ladan, ka je ka tarar da ladan kuma ladan gobe kiyama. Wasa'ilina wa fir riqabi, sa'an nan kuma da fansan wuya ga waɗanda suke kama mu na yaƙi. Kuna yaƙi tsakaninku da abokan gabanku, to da haka kullum za a samu wani lokacin su ki galaba a kanku, su kama ‘ya'yanku, su kama matanku, su kama wa'yansu zaratan sojojinku. Kuma haka wani lokacin idan kuka shi galaba a kansu, za ku kama matansu, ‘ya'yansu, ku kama ko wa'yansu daga cikin sojojinsu, ko ba haka ba? To Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta mana a duk lokacin da aka kama wani namu, mu yi duk mai yiwuwa mu fitar da duk abin da muka mallaka, mu je mu sayo shi mu kawo. Saboda galiban idan aka kama mutum aka tsare shi, ana buƙatar mutanen su kawo kuɗi su karɓe shi. Haka nan kuma za a sa muku kuɗinku, kuɗin da za ku karɓe shi gwargwadon darajarsa a cikin ku. Idan misali sarki ne mai sarauta ne suka kama, to kuɗinsa ba zai yi daidai da talaka ba. An gane ko? Mai yanci kuɗinsa ba zai yi daidai da bawa ba. Ta da haka a yi mai yiwuwa a je a ba da a karɓo su a dawo da su, kamar yadda su ma kafiran suna haka. Ina fata an gane ko? Haka nan kuma bayi waɗanda suke ƙarƙashin mallakar waɗansu daga cikin mutane, sai suka ce wane kawo abu kaza sai na baka ‘yancinka. Idan wannan wanen ya bayyana maka ga abin da yake ciki, ko kuma kai ka ji ga abin da yake ciki, wannan wanen ba zai iya badawa ba, kana ka fitar da kuɗi ka taimaka masa, to wannan ma ka yi aikin fi sabilillahi daga cikin ayyukan ɗa'an da za su kai mutum aljanna. Wa fir riqabi, to wannan kenan. Sai Allah ya bar wannan. Wannan gabar ita ce gaba ta ibada da dukiya. Amma wa aqama salata, tsayar da sallah ibada ce wanda take ta gaban jiki zalla, babu maganan ba da dukiya a ciki. Wa aqama salata, a tsayar da sallah, kamar yadda muka yi bayani ɗazu menene ake nufi da tsayar da sallah. Wa ata zakata, ya ba da zakka ta farilla. Anan ita ce zakka ta farilla. Duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya mallaka maka na kuɗi, za ka fitar da rubu'ul ushri, 1 bisa 10, 1 bisa 4 na idan ka kasa dukiyanka kashi 10, sai ka ɗauko na 10 ka kasa gida 4. A yau idan ka kasa gida 40 zai baka wannan rub'ul ushri. Idan dabbobi kake da su, akwai nisabi na dabbobi shanu, akwai nisabi na raƙuma, akwai nisabi na raguna, tumaki da awaki, akwai nisabi na masara, akwai nisabi na kayan hatsi gaba ɗaya. Duk wannan, duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya mallaka maka ya kai nisabi, to wajibi ne ka fitar da wannan zakkan. Yana daga cikin ayyuka na imani. Ita zakka ma rukuni ne daga cikin rukunan addinin Musulunci. Wa aqama salata wa ata zakka. Sa'annan wal mufuna bi ahdihim idza ahadu, shikita alqawari, wannan ma ginshike ne daga cikin ginshikan addinin Musulunci. Ya zama kai a matsayinka na musulmi ba za a yi alkawari da kai ka warware ba. A'a, da zarar an kulla alkawari da kai, ana da tabbashin naɗuwan cewa wannan alkawarin zaka cikita shi, to wannan shine musulunci.
Wasabirina fil ba'sa'i, da kuma masu haƙuri akan wa'annan matakan da muka lissafa, alba'sa'u wad-dharra'u wa hinal ba's. To kun ga a nan da Allah idan mutum ya siffantu da wa'annan siffofin, menene ya rasa na halayen addinin musulunci? Menene zai hana shi shiga aljanna? Wanda ya shikita wa'annan gabbai guda uku gaba ɗaya shikita su, kun ga ya gama zama musulmi ko? Sa'an nan kuma ya zama bin dokokin addinin musulunci. To shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya jera wa'annan abubuwan da za su shigar da mutum a cikin aljanna a cikin wannan ayar, sawa'un wurin amsa tambayoyin wa'annan sahabban da suke buƙatar a jumlace musu abin da zai kai su aljanna da abin da zai nisantar da su daga wuta, da kuma wa'anda suke ikirari suke shika baki akan abin da ba shine gaskiya ba. Allah maɗaukakin sarki sai ya bayyana ga abin da yake musulunci, ga abin da yake imani, ga abin da yake zai kai mutum aljanna, ga abin da zai nisantar da mutum daga wuta. Ba shi kenan magana ta ƙare ba? Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ce ula'ikal ladzina sadaqu, wa'annan su ne wa'anda suke masu gaskiyan imani, masu gaskiyan neman rahamar Allah, masu son samun aljanna, masu gaskiyan shewa su ɗin suna tsoron wuta. Amma duk wanda yake yana aikata kishiyan wa'annan ayyuka, to wannan mutumin ko da shi ne sarkin sallah, amma ba zai fuskanci alƙibla ba, ko kuma a'a zai fuskanci alƙibla ya yi sallah, amma duk sauran abubuwan da suka biyo baya bai aikata su, wannan mutumin bai aikata aikin da'a ba. Allah subhanahu wata'ala ya samu gane. Allah ya ce wa ula'ika humul muttaqun, wa'annan din humul muttaqun su ne kuma wa'anda suke masu takwa, masu tsoron Allah. Idan kana neman mai tsoron Allah ka samu wanda ya siffantu da wa'annan siffofin, to shikenan ka gama samun mai tsoron Allah. To da Allah yan uwa ku gaya min, ya za a yi mutum ya fahimci wa'annan abubuwa dalla dalla in ba ya yi ilimi ba ko kuma yana zama da masu ilimi? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ka zamanto mai ilimi ko mai neman ilimi ko mai zama da masu ilimi ko mai ƙaunar masu ilimi. Duk idan matsalar ka ta taso da addini, za ka tambaye su kuma ka yi aiki da abin da suka gaya maka. Kada ka zamanto na biyar sai ka halaka. Don haka ase ya wajaba a kanmu mu kasance muna kula da waɗannan dokoki na addinin musulunci, matuƙar muna son mu rayu rayuwa ta addinin musulunci, sa'an nan kuma mu wanye da duniya lafiya, mu samu rahamar Allah. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. A yanzu kan za mu dasa aya a nan. Abin da muka faɗa ne daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladansa. Abin da muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Akwai mai tambaya? To sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا واجعله حجة لنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.